Facility. And when they were rescued, they have been kept under the Office of National Security Adviser for some psychological, medical, and rehabilitation. Today, we are ready to hand them over to the state. I will hereby wish to invite the NSA to say one or two words. The NSA, sir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da zuwa. Sannun ku fa. Yawwa. The Chairman, Senate Committee on National Security, Shehu Buba, the Honorable Minister of State of Humanitarian Affairs, Dr. Yusuf Tanko Sununu, heads of various organizations, particularly we have the DSD, Atiku Abubakar, who is here with us, a member of the ICC, and then of course, Assistant Director General of the DSS, Mr. Patrick Ekewere. We have AVM FJ Rohi, and then of course, Ambassador Shehu Bawa from NIS. These are members of the ICC who are here with us to honor this event. Thank you very much. And of course, our own host, Major General Laka, thank you so much for good work you are doing, helping our country to recover and to heal. Thank you so much. Distinguished ladies and gentlemen, members of the media, I want to once again welcome you. This event is beginning to look like a routine one, always calling you to come and witness the work that is being carried out here at the Counter-Terrorism Center of the Office of the National Security Advisor. Once again, distinguished ladies and gentlemen, members of the press, and most importantly, our fellow citizens who are with us today, innocent ones, I see your faces. It gives me great relief and joy to announce that once again, through the tireless efforts of our security forces and the unwavering support of our communities, more innocent Nigerians have been rescued from the hands of criminals who sought to deny them their freedom. Today, a total of 128 persons were rescued from Kaura Namoda. This is a remarkable achievement and a testament to our resolve as a nation. Today is not just about their return. It is about reaffirming our collective resolve as a nation to create a more secure environment for every single person living within the territorial boundaries of our beautiful country. What matters most is giving relief to our people. These victims were brought to the Office of the National Security Advisor, not only to secure their safety, but also to facilitate their healing process. Healing is as important as the rescue itself. They will be treated for trauma and supported to reintegrate into their families and communities, because we understand that the journey to full recovery requires compassion, care, and resilience. We recognize the courage, sacrifice, and professionalism of our armed forces, the police, intelligence agencies, and all who work quietly and diligently to secure their release, this release. Their commitment is a testament to our new national security strategy. This is not an isolated event. As you know, this government has, over the past month, reunited a number of hostages Rescued from captivity. We have seen mothers reunited with their children, husbands with their wives, and communities made whole again. Each rescue is a victory for the Nigerian people and a crushing blow to the networks of terror that seek to undermine our peace. Our citizens remain the foundation of our democracy and our nationhood. It is for them that we fight, and it is their resilience that inspires us daily. However, we must also make a strong and clear appeal. Let us take politics out of these tragedies. The pain of victims should never be turned into a tool for partisan gain. And abusing us do not bother. It doesn't bother us at all. I call on religious leaders, political leaders, civil society, and community influencers to rise above division and work together in the spirit of unity and compassion to address these challenges or challenges. Our people deserve nothing less. Let me be unequivocally clear. This work will continue. There will be no respite in our operations. There will be no safe haven for those who terrorize our citizens. We will hunt them. We will find them and we will bring them to justice. Or they will meet the same fate as the many kingpins who have already been neutralized process. Now, to the Nigerian people, I say, remain vigilant and continue to support our security forces with timely and relevant information. Do not lose hope. This battle is for all of us. The darkness is receding. We have always employed both kinetic and non-kinetic measures to address these issues. And this balanced approach will continue to guide us. The challenges we face are significant, but our resolve is greater. Be rest assured, we are on a trajectory to protect back our nation. This is a process, one, of course, that involves all of us. I want to appeal to all of you, ladies and gentlemen. Please work with us, be with us. It's a matter of time. Already a lot has been achieved, and a lot also is still remaining to be achieved. Thank you very much, and may God bless you. God bless the Federal Republic of Nigeria. Thank you so much.
You're on to Gee Tv Africa live from Abuja, from the office of the National Security Advisor, the Counter-Terrorism Department, as National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu hands over 128 members of Kaura Namoda village that were kidnapped by
I would like to invite the Minister of State, please, if you may come up and also say something. Hopefully you will also speak about that. Come over.
I think as thank you again, let me invite you to speak directly in Hausa.
members of bandits, terrorists that kidnapped them, took them to the bush, but the security forces in the country went into the action and they were able to rescue them back to
Mai ba da shawara na ƙasa a kan sha'anin tsaro, shugaban wannan hukuma da ke kula da faɗa da ta'addanci, manyan jami'an tsaro, 'yan jarida suke wannan wuri, 'yan uwanmu waɗanda yake Allah ya nuna mana yau za a sada ku da 'yan uwa na jini masoya a sanadiyyar nasarar da aka samu wajen kuɓuto ku daga hannun 'yan ta'adda.
the society. And at the moment, the National Security Advisor is presenting them back to the state. The Minister of State for Humanitarian Affairs is the one addressing them in the language that they understand, because majority of them, some might be like students, some might be like the villagers, but as it is, you know that they do not understand English much.
Sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan lokaci ne da yake za mu ƙara yin godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki akan nasarori da yake ba wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta samar da ingantaccen tsaro domin kula da jama'a ƙasa, a ba su dama yalwa da za su tafi inda suke so da sauran hulɗoɗinsu a cikin zama lafiya.
So the Minister of State for Humanitarian Affairs is the one speaking to them in a language that they do understand.
Kowa ya sani cewa ita rayuwa tana da nata ƙalubale, tana kuma da jarabobi da Allah ya shata sai wannan rayuwar ta da Daga cikin kadarorin aka mutu wasu Allah ya jarabe su da 'yan ta'adda ya zama sun ɗauke su.
Right in the house are the security representative of all the departments of security in the house. You Force, Navy, Army, and others, including Department of State Security Services, are all in the house.
Ita gwamnati kuma a cikin haƙƙin da ya rataya a kanta shi ne ta yi ƙoƙari ta ga cewa dukkan waɗanda yake aka ɗauka ta kuɓuto da su. Bayan kuɓuto da su, an ba su kulawa na musamman kamar yadda kuka samu, a duba a ga meye da ya lafiyar ku take, a inganta lafiyar ku, a tabbatar da yake ba wani matsala da yake zai zama na cikas na hana koma ƙasa da 'yan uwa.
You are on to Gee Tv Africa. If you are yet to subscribe, subscribe so that you might be having current breaking news and others.
Ba ku shawarwari domin ƙarfafa rayuwar ku. Fahimci cewa abin da ya faru ƙaddara ne kuma yana iya faruwa a kan kowa.
And I promise that you get more.
Kuma dukkan ku kun kira daga Allah yake ya zama cewa ya zama darasi da yake za mu tsaya mu taimaka ma ƙasarmu domin ƙasarmu ta shawo kan wannan matsala da yake a gabanta.
Subscribe to the channel for more updates in the town.
Dukan ku ina mai tabbaci cewa ranar da kuka samu kanku ko maƙiyanku ba ku fatan su shiga wannan hali. Don haka ya zama wajibi gare mu mu ɗauka cewa ƙaddara ne da Allah ya kawo mana, ba wanda yake fatan kuma ku shiga ciki. Don haka mu mai da komi ga Allah, mu ba jami'an tsaro haɗin kai. Da yawa daga cikin ku kun ga dazukan da inda aka shiga, inda ke da can ba ku sani ba. Da yawa daga cikin ku akwai wasu abu da yake zaman ku da wannan lokacin da Allah ya jarabe ku kun san da shi. A yi ƙoƙari cikin sirri a ba jami'an tsaro waɗannan abubuwan da aka gano domin su kuma jami'an tsaro su yi amfani da shi su ƙara ba da kariya ga kowa da kowa da ku da sauran jama'a da ke wajen. Kuma zan yi kira ga jama'a ƙasa baki ɗaya. Kamar yadda a mai ba da shawara na ƙasa a kan tsaro ya faɗa, lokaci ya kai da yake dole ne a matsayinmu na 'yan Najeriya da suke son wannan ƙasar ta zauna lafiya kuma ta ci gaba, mu fitar da sha'ani na addini, mu fitar da sha'ani na siyasa, mu fitar da wani bambance-bambance da ke tsakanin mu. Gane waɗannan 'yan ta'addan maƙiya ne na ƙasa kuma maƙiyan kowa ne. Don haka mu ba da haɗin kai da ingantattun labarai da za mu ba jami'an tsaro domin su ma su ƙarfafa aikinsu kuma su ci nasara akan kawo wannan matsala, ƙarshen wannan matsala ɗin. Yau mun sani ko muna sani, har dai kuma da kuke a wannan waje ɗin, kun san akwai 'yan sanda da suka rasa rayukansu, akwai sojoji da suka rasa rayukansu, akwai jami'an tsaro na cikin da suka rasa rayukansu. Wannan don an yi ne domin ba da ingantaccen tsaro ga ƙasa. Kenan dukkanmu ba wanda yake tsira. Abin da ake buƙata kenan da malamai da 'yan siyasa da kowa da jami'an nan, a haɗa kai waje guda, a fahimci cewa waɗannan mutane maƙiya ne na ƙasa, kuma mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yaƙi da su, domin Allah ya ba mu nasara mu abin. Wannan shi ne kawai zai abin. Na biyu, daga cikin matasa da suke abin nan, kowa ya ga waɗanda suka taimaka muku a yau aka kawo ga wannan lokacin ma'aikatan gwamnati ne. Kuma wallahi ba su kai wannan matsayin ba sai ne ilimi. To wannan ya zama muku a darasi da kuma za ku tashi ku mai da hankali ga karatu, a koma a tsaya a yi karatu, a kama sana'o'i, a guji wasu abubuwa da za su kawo kaucewar abin da zai kai mutum ya zama nagari ga rayuwarsa. A ba ƙasa haɗin kai domin ƙasar ta gyaru. Yau wanda shugaban wannan wajen Major General ne, kusan mataki kusan na ƙarshe ga aikin soja. Wanda ya ƙara magana na shugaban tsaro, shi ma babban abin ga kusan mataki na ƙarshe ya kai gidan ɗan sanda kafin ya kai. Suna kai wajen nan babu ilimi, mun yadda duka ba su. To don haka ga mu koma mu zama wannan sanadiyya abin da muka gani cewa rashin ilimi ya sa mutane sun zama wani matsala ga ƙasar mu. To masu ilimi kuma sun zo sai amfani da ilimin su sun ceto mu. To dole ne mu ma zaɓin mu kasance mu tashi mu nemi ilimi domin mu kasance waɗanda za mu kasance masu kawo maslaha da sauƙi a wannan ƙasa ɗin. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya zaunar da wannan ƙasar namu lafiya da kuma wancan nan gwamnatin na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da yake kowane mu ya shaida ba wata gwamnati da ta fito take yaƙi da ta'addanci kamar yadda ake yi yanzu. Ci gaba da yin addu'a Allah ya bashi nasara. Mu ci gaba da yin addu'a Allah ya sa ƙasar ta zauna lafiya. Mu ci gaba da ba da dukkan abin da ya kamata mu ba jami'an tsaro domin su ma su samu nasara. Ina fatan Allah ya kai ku gidanku lafiya, Allah ya zauna da ku lafiya, ya kuma buɗe arziki da wadata da yake dukkan ku ko wani mu zai mai da wannan abun gan bayansa ya zama a ƙasar ta zauna lafiya nan shekara 20, 30, 40 a zama ana ba labarin da can kaza ya faru. Allah ya nuna mana wannan lokaci.
Taya ku murna da ya kawowa wannan lokacin da kuma kiran da ya yi muku ba da haɗin kai ga jami'an tsaro da kuma kowa ya koma makaranta a samu aikin da za a yi ƙasa ta zauna lafiya. Allah ya kai ku gida lafiya. Muna godiya kan gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
The minister has just spoken to the villagers, Kaura Namoda victim of kidnappers, in the language that they understand. Over 128 of them were rescued by the security apparatus in the country, bringing them down to the office of a National Security Advisor to.
Thank you, sir, the Honorable Minister. And of course, I totally agree with the NSA that the government is only received. And for that, you will permit me at this point in time to invite the National Security Advisor to be supported by the Honorable Minister of State for Humanitarian Affairs and, of course, members of the Intelligence Community Committee for the official handover ceremony. State committee, sir.
Well, the presentation.
So we can do it here. You will just stand up, please, sir.
The presentation.
But before that, I think the NSA has one or two things to add, please, maybe response to the speech of the minister, sir.
Okay, well, thank you very much. I think I can. So, jama'a, assalamu alaikum. Na sake dawowa. Wannan lokaci na godiya ne, gode muku kuma gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙara ba ku hakuri. Abin da ya faru haka Allah ya yi, iko ne na Ubangiji wanda baya da muka yi a kai. Amma alhamdulillah, ina gani dai yanzu duka mu na kowa na lafiya ko? Kun samu lafiya ko? Alhamdulillah. Kaga kowa ya mutu da kansu. To, kuma dai nuna muku abubuwan ne ƙasa ce masifa ce ta zama da fahimta kan cewa haka Allah ya yi. Shi minista ya yi magana sosai, ya yi magana kuma a madadin gwamnati ne. Maganarsa kamar magana President Bola Ahmad Tinubu ne. President Bola Ahmad Tinubu tun da Allah ya kawo shi ba abin da ya sa a gaba fiye da zai kawo mana sauƙi wannan masifa. A nan guri mutanen da aka dinga saki kamar kanan dubbai, yau kuma alhamdulillah a zo a fitar da mutane wajen 128. 42, ba kaɗan ba. Za ku koma wajen iyalan, za a mai da ku, an zanna an ba su medical attention ko kowa dokta ya gasu ko. Alhamdulillah. President Tinubu yana ci gaba da aiki nan, yana yi, ya ce kuma ya kawo muku gaisuwansa da haƙuri. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin wannan masifa. Ba abin da muka yi shi fiye da Ubangiji wanda za mu dinga roƙonsa ya kawo mana sauƙi wannan masifa. Masifa ce ta zo mana duka. Idan kun koma gida, ku ba ‘yan uwa haƙuri, nuna musu akan cewa masifa na zuwa kuma sauƙi yana zuwa. Ana aiki kuma da yardan Allah za mu ga ƙarshen wannan. Muna neman goyon bayan mutane. Ba mu da wani abu fiye da Allah. Shi muka koma ci gaba da wannan addu'a, Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya kawo wa Zamfara State sauƙi da Katsina State da Sokoto, inda muka fi samun wannan matsalar yanzu. Da yardan Allah mu kuma ta wurin mu nan ba za mu daina ayyukan da muke yi ba na kawo sauƙin wannan. Waɗanda suke cikin wannan kuma muna kiransu su daina wannan abu, su ajiye, su daina, lokaci bai ƙare ba. Su fahimta akan cewa wannan hanyar da ake tafiya nan ba zai kai kowa ko ina ba. Mu da kanmu ba ma so a ce kullum muna zubar da jini. Duk wanda ake ciki wannan ɗan Najeriya ne, ba wani mutum daga waje. Mu da mutanenmu ne, cikin mutanenmu ne muke wannan abu. Don Allah a tsayar da wannan masifa, a daina, a dawo kan hanya, a tausaya talakawa, a tausaya mutane. Wannan mutane suka yi wa kowa ne. Muna neman zaman lafiya. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya a Najeriya. Muna godiya kwarai, Allah ya saka mu. Mun gode kwarai.
You're on to Gee Tv Africa Live from National Security Advisor's office in Abuja, and
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa, kuma gaskiya ne, Janar Laka ya kawo a lokacin da aka fara wannan magana aka ce ku mutanen da ake tare da mu wannan wai an kashe.
Malam Nuhu Ribadu, National Security Advisor, is addressing the victim of kidnappers.
Aka dinga biyu zuwa da magana ƙarya ne.
They were kidnapped in Zamfara State,
Ga kuna ba mutum ɗaya, akwai wanda aka kashe, akwai a cikin ku ɗaya wanda aka yanka.
and they were rescued by the intelligence apparatus in the country.
Aka je aka ta yaɗar da maganganu a kan cewa an kashe wannan, an kashe mutane 35.
Now the National Security Advisor is handing them over back to Zamfara State government representative right from this hall, and they will be returning back to their state and to their villages where they were kidnapped from.
Ko? Babu. Insha Allah. To Allah Ubangiji ya tsaya mana wannan masu. Mun gode kwarai, Allah ya saka.
And at the moment,
A zo da ɗan mutane kaɗan wannan ciki a cikinsu wanda za mu ga koma da sai mu yi.
some of the security outfits, the generality of them, are going to be handed over to the states. The handing over ceremony is coming up. The handing over ceremony is on, and the presentation is going on. Well, let's see whether at least one of them is going to talk to us on their encounter. I don't know yet, but I'm assuming that there may be one of them that will talk to us.
Hello, we don't finish.
Journalists, please come on the stage then you can take the picture this way.
Please, cameraman,
Journalists, you can come on the stage.
because the stage is not enough to take all of you, so you can come here to be
So that means you're this will be this way.
How do you say stand in Hausa?
It's okay.
Jẹ́ sáré lọ pa iná mi bẹ̀ iná àmì iná kámẹ́rà.
Please, the cameraman behind, can you off the light, please?
Tunde.
Are you okay? Huh?
Yes.
Okay.
Mashallah. Thank you very much.
The National Security Advisor has just presented about 128 members of Kaura Namoda people that were rescued by the intelligence office, intelligence
You have something to say? Sir, you can go, sir.
All right, sir. Thank you, sir. God bless you.
Gee Tv Africa is bringing this to you for you to see, and I will going to find out from any of them how they feel and what we should expect from them.
Ina gaya ma.
See the person that can speak.
Who are you?
No,
Well, this is what I can get for you.
All right, thank you.
Pending the time I'll come back and get you other things right for you.
Thank you. And that's the end of this ceremony. Thank you. BBC Hausa Service.